بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وقدوة الناس أجمعين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Nisa, za mu tashi aya ta 32 a ran wala ta tamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
To shine ce wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kar ku yi burin abin da Allah ya fifita wasunku akan wasu bihi da shi. Allah ya fifita wani akan ka da wani abu, kai burin wannan abin wanda Allah ya fifita shi da shi a kanka. Ubangiji ya ce lirrijali nasibun mimma iktasab, maza suna da kaso, rabo, mimma iktasab, wato na ayyukan da suka aikata, na tsarorinsu, abin da suka nemi. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, haka ma su ma mata suna da kaso, suna da rabo na abin da suka nema, suka rubuta, suka aikata da na abin da ya shafi duniya ko lahira, shine min maktasab. Allah ya ce was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah daga falalarsa, innahu kana bi kulli shay'in alim. Lalle shi Allah ya kasance masani bi kulli shay, da dukkan komai. Wala tatamannaw ba'dakum wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Wato an ce wani hadisi ne wanda al-Imam Tirmidhi ya ruwaito daga Ummu Salama, daga Ummu Salama. Hadisi ne na 322, hadisin at-Tirmidhi. Annaha qalat, Ummu Salama tace yaghzu rijalu, maza suna zuwa yaƙi, wala taghzu nisa, amma mata ba sa yaƙi. Tana magana ne akan fifikon maza akan mata. Maza suna zuwa yaƙi, amma mata ba sa zuwa yaƙi. Wa innama lana nisful miras, sannan kuma muna da rabin gado wanda ya kamata a ba namiji, rabin da namiji ya cancanta ya samu, ko kuma gadon da namiji ya cancanta ya samu, ko kason da namiji ya cancanta ya samu, sai a ba mace rabinsa. To sai aka ce sai Allah ya saukar da wannan aya, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Ai kaga wannan falala ce ta Allah, haka ne? Tafiya yaƙi wani abu ne wanda Allah ya ɗora akan maza mafi yawa, su ma mata suna zuwa yaƙi. Sai dai a tarihancin kaga mace a wajen yaƙi ta je ne domin ta taimaka, irin ba da ruwa, irin taimakon farko na majinyata wanda aka yi musu rauni da makamantansu. Su kenan su ma suna zuwa yaƙi, suna zuwa yaƙi. To shi kuma wannan rabin miras, rabin gado wanda ake ba su na namiji, shi ma wata hikima ce wadda za mu yi bayanin ta nan gaba, wadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya shata tsakanin maza da mata.
Ina fata na fahimta. Qatada ya ce, kanar jahiliya la yuwarrisuna nisa. Mutanen jahiliya ba sa gadar da maza, mata. Mutanen jahiliya ba sa ba mata gado, ba sa ba su gado. Wala sibiyan, haka ba ba sa ba ƙananan yara gado. Su a wajen su gado sai wanda ke hawa doki ya kai hari, shi ya cancanci a bashi gado. Mace ba ta hawan doki ta kai hari, haka ma ƙaramin yaro baya hawan doki ya kai hari, balle har ya samu ganima. So a wajensu sai wanda ke wannan ya hau doki ya kai hari ya dawo da ganima, shi ya cancanci idan an mutu a bashi gado. To lokacin da musulunci ya zo ya soke wannan mummunar ɗabi'a cewa ba a ba mata gado, ba a ba ƙananan yara gado. Su kuma mata sai aka ce ok, to a ba su rabin abin da ake ba namiji, lizzakari mislu hazzil unsayayn. Su kuma sai suka rinka guna guni, ya za a yi haka? Eh ƙwarai, lauji ila an siba'uhum, ai da an sanya kason mata kan sibai rijali kamar kason maza, yadda ake ba namiji cikakken kaso, su ma ya kamata a ba su cikakken kaso. Ka kalli wannan, daga babu ta taso, alaysa kazalika? An hana su kwata-kwata, amma saboda wata hikima aka ce a ba su rabin abin da ake ba namiji. To yanzu kuma ai shine abin magana, ya kamata a ba su cikakken abin nan yadda ake ba namiji. Shi ma wata hikima ce ta Allah. Su kuma maza, saboda me zan kira shi, kamar son kai, kamar son kai, sai suka ce inna lanarju an nufaddal ala nisa bi hasanatina fil akhirah kama fuddilna alaihinna fil miras. Muna fatan a fifita mu da ayyukanmu na kirki da muke yi akan mata a lahira in mun je sakamako, kamar yadda aka fifita mu a wajen gado. Kila ana fahimta. Yau sai suka ce ya kamata yadda ake ba mata rabin abin da ake ba namiji, haka ma wajen hasanat, ayyuka na gari, su ma in an ba mace lada 10 a ba su 20, in an ba ta 5 a ba su 10. Ana fahimta ko? Sai duka dai Ubangiji ya ce a'a, falala ce ta Allah, wala ta tamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Ubangiji subhanahu wata'ala, kaga wannan ke. So Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda aka sani, ya hana burace-burace na duniya. Kamo wannan sai na yi, kamo wannan sai na yi, wane ya yi nima sai na yi, wane ya gina, an hana wannan. Saboda mai la'anna fihi ta'alluqul bali wa nisyanil ajal. Zuciyar mutum za ta ta'allaka ga abin duniya, tunda wane yayi, kullum bin su wane yake, tunda sun yi, ai wane mate ɗina ne, ai class wa, ai wane, ai ni senior ɗinsa ne, amma gashi yayi kaza, yayi kaza. Sai zuciyarsa ta ta'allaka can, sai ya manta da me? Sai ya manta da al'ajal, mutuwa, mutuwa sai ya manta. Yau ita kuma mutuwa ba ta sallama, ba notice, ba kaza. Lokacin da yake sai na yi nima, sai na yi nima, sai mutuwa ta zo karab sai ta ɗauke shi. An yi ba a yi ba kenan. Akwai abin da ake kira gibda, shi ne malamai suke saɓani. Shin gibda za ta shiga cikin irin wannan tamanni? An hana irin wannan tamanni, wani ya yi dole sai na yi, ni ma sai na samu kaza, ni wannan an hana shi. Ka roƙi Allah, was'alullah min fadli, abin da aka ce kenan. To gibda fa, Allah ya ba wani kuɗi kaza kaza kaza, yana aikin alkhairi kaza, Allah ni ma ina so ka bani kamar yadda ka ba wani yana aikin alkhairi, ni ma in rinka aikin alkhairi. Aka ce a gibda wannan ba komai, ana iya yi, ana fahimta ko? Abin da suka ce ke duka jamhurin malamai wato sun haɗu ala ijazati zalika, ya halatta irin wannan gibda ɗin ya halatta. Malik, Imam Malik da wani Imam Malik suka ce ai abin da ake nufi kenan, irin wannan gibda ɗin ita ake nufi da wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi isnatayn, ba hasada illa fi isnatayn, sai a cikin abubuwa guda biyu.
Rajulun atahu Allahu al-Qur'ana wa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, wa rajulun atahu Allahu malan wa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar. Mutumin da Allah ya bashi ne, ya bashi alqur'ani, yana tsayuwa da shi, yana aiki da shi, yana tsayuwa da shi dare da rana. Da mutumin da Allah ya bashi dukiya, shi kuma yana ciyarwa, yana bayarwa fi sabilillah dare da rana. To kai burin cewa Allah ya baka irin wannan Qur'anin da Allah ya ba wancan wanda yake aiki da shi, da dukiyar da Allah ya ba wancan wanda yake ciyarwa fi sabilillah, kai ma Allah ya baka domin kai haka, kai yadda suke yi. Wannan abin, wannan gifta ne, ba komai, ba laifi a cikin. Ibnu Atiyya ya ce tamanni fil amali saliha fi zalika huwa al-hasan. Mutum ya rinka buri a cikin ayyuka na gari, ayyukan kirki, to wanda shi ake nema, shi ake so mutum ya yi. Yawwa, ka rinka buri, Allah ba ni kaza, Allah kaza, in yi kaza, in yi kaza, in sadar da zumunta, haka ne. Ana fahimta ko? To aka ce tamanni min gairi an yaqrina umniyatahu bi shay'in mimma qaddamna. Mutum yayi buri ba tare da irin wancan na farko wanda muka yi bayani ba. Wa zalika jaizun, wannan ya halatta. Wa zalika mawjudun fi hadisin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ma ya halatta ba, wato yana a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, fi qawlihi wadittu, manzo sallallahu alaihi wasallam, wadittu an uhya, wadittu an uhya thumma uqtal. Na yi burin a rayar da ni a sake kashe ni. Manzo sallallahu alaihi wasallam, na yi buri a rayar da ni a sake kashe ni, wato a rayar da ni a sake yin shahada. Da manzo sallallahu alaihi wasallam ai shahada yayi ko? Manzo sallallahu alaihi wasallam shahada yayi. Yayi burin cewa a sake kashe shi ko a sake rayar da shi domin ya sake yin shahada, sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan hadisi huwa allazi saddara bihi al-Bukhari. Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari akwai kitabut tamanni. Kitabut tamanni. To da wannan hadisi Imam Bukhari ya fara wannan littafi, kitabut tamanni. Wannan hadisi ne makaranta. Ana fahimta ko? To kenan tamanni alkhair wa af'al albir. Mutum ya rinka burin abubuwa na gari, abubuwa na alkhairi, ta wannan ba komai. Daga ciki akwai falalar shahada. Wadittu, na yi burin an uhya thumma uqtal, in ji manzo sallallahu alaihi, a raya ni sannan a kashe ni, sake yin shahada. Kaga kenan shahada tana da me? Tana da falala ta musamman. Alaysa kazalika? Shahada tana da falala ta musamman. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi burinta. To kuma Allah ya azurta shi ita domin akwai hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ziltu ko ma zalat ukulatu Khaybara, ma zalat ukulatu Khaybara tu'awiduni al'an, al'an yani awan qat'at afuri. Hadisin ya zo da lafuzza daban-daban. Ya zo da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abincin da na ci a Khaybara bai gushe ba, kowace shekara yakan taso min abincin da ya ci sallallahu alaihi wasallam a Khaybara. Yahudawa sun shirya abinci, sai suka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka gayyace shi domin ya je ya ci wannan abinci. Ya je, sai wata Bayahudiya da ake kira Zainab bintul Haris, sai ta shirya masa akuya mai kyau. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam suna akuya, ka shirya masa akuya, sai ta sa masa guba sallallahu alaihi wasallam. Ta sa masa guba sallallahu alaihi wasallama, ya ci wannan abincin tare da wani sahabi da ake kira Bishir ɗan Albara. Suka ci tare, suka ci wannan abinci. Don sallallahu alaihi wasallam Allah tsallakar da shi. Sai dai ya zauna masa a cikin cikinsa, yakan taso masa daga lokaci zuwa lokaci. Amma wannan sahabi Bishir, shi nan ba da wani dogon lokaci ba Allah ya karɓi ransa. Kasancewa Allah ya karɓi ransa, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba sai da ya miƙa wannan Bayahudiya ga iyalin shi wancan sahabin Bishir, suka ɗauki fansa. Kisasi. Kisasi.
Ana fahimta ko? Sashi dama Yahudawa al'adu suke kisan annabawa a wajensu ba komai ba ne. Tarihi ya tabbatar da wannan. Sun yi ƙoƙarin kashe Isa alaihi salam, alaihi kazalika, amma Allah ya ɗauke shi, ya ɗauke shi subhanahu wa ta'ala. To shine suka yi ƙoƙarin kisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma Allah bai nufa ba, amma abin ya kwanta masa cikin cikinsa, yake tasowa a hankali a hankali. Shine ce yanzu lokacin wannan cutar, wannan gubar da ya ci, lokaci ya yi. Ya ce domin ta yanke masa aburinsa. Aburi wata jijiya ce wadda ta taso ta haɗu da zuciya. To yanzu wannan jijiyar ta yanke, to kuma ba yadda za a yi wannan jijiyar ta yanke wa mutum ya rayu. Sallallahu alaihi wasallam. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shahada ko bai yi ba? Ya yi shahada sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shahada. Ina fata ana fahimta. To shine kun ga Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi shahada. Shi ne ya burin cewa da ma Allah ya sake raya shi ya sake yin shahada. Manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa. Haka ma duk shahidai da aka tambaya, ai abin da ansa suke nan: me kake so kai wani shahidi, kai da kai me ye burin ka? Yace ina so a mayar da ni duniya, wato a raya ni in sake yin jihadi fi sabilillah, in sake yin shahada. Wannan shine burin kowanne su. Ina fata ana bayyana. Sannan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tamanna iman Abi Talib. Wannan ba ɓoye yake ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana burin Abu Talib amminsa ya musulunta. Ka musulunta, ka faɗi kalma ɗaya wata zan yi tsaye gaban Ubangiji, sai Ubangiji ya saka aljanna, ka ce la ilaha illallah. Amma ya ki, saboda ga abokansa tsaye sun yi tsaye cewa kai ya ba su kunya, ta yaya yanzu zai mutu ya yi abin kunya ya ƙi addinin kakanninsa? Haka suka yi tsaye, haka ya rasu. Kaga buri ne ko ba haka ba? Yau kenan ana yi. Sallallahu alaihi wasallam ya buri ya musulunta. Haka ma ya yi burin Abu Lahab ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya musulunta, amma bai Allah bai ba tabbata ya da kabila habi wata ma agana anhu maluhu. Sannan sanadin Quraish, shugabannin Qurayshawa, wannan dai wanda tarihi ya ba mu labarin su, mun sallallahu alaihi wasallam ya burin su musulunta dukansu. Su ne wanda Allah ya zarge shi, alaysa kazalika? Abasa abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'u dhikra. Ya ɓata rai, ya kunsar fuska, ya juya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɓata rai, ya juya ba, ya juya baya. Me yasa ya ɓata rai ya juya baya? An ja'ahu al'ama, saboda makaho ya zo masa. Ga waɗannan shugabannin Qurayshawa a gabansa, yana fatan su musulunta. Babban manufarsa idan suka musulunta, tun wancan lokacin da Maka ta musulunta, an huta. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Shi ko makaho ya zo, ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah. Abin da ke cewa kenan, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai, ka bani kalima ya Rasulullah. Yawa, amma shi kuma zo yana dan kaucewa, yana dan irin da yana mai da hankali gare su. Amma ya duri kal Allahu yazzakka aw yadhakkar fa tanfa'u dhikra. Amma man istagana, sanadi da Quraysh kenan ko, amma man istagana fa anta lahu tasadda wa ma alayka Allah ya. To kenan ana akwai tamanni, yayi burin cewa wannan shugabannin su musulunta, amma Allah bai nufa ba. Sannan akwai hadisi wanda yake Abu Ya'la, shi wancan hadisin da muka kawo na shahidi tamanni, wannan hadisi ne sahihi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi har wurare guda biyu, Imam Muslim ma ya fitar da shi hadisi da 1877, haka ma Imam Tirmidhi 1643, Imam Nasa'i ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi, duka ne daga hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu. To sannan akwai wannan hadisin wato wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake cewa wa shauqa wa shauqa ila ikhwati alladhina yaji'una min ba'di, ikhwati alladhina yaji'una min ba'di yu'minuna bi wa lam yaruni. Yace Ya matuƙar bege na, sallallahu alaihi wasallam, ya matuƙar bege na ga ƴan uwana wanda za su zo min ba'di bayana, wanda ke yu'minuna bi, za su yi imani da ni, falam yarawni, amma ba su gani ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar shauki a ce da ya gan mu sallallahu alaihi wasallam, amma bai gan mu ba. Kaga wannan tamanni ne ko ya yi burin a ce ya gan mu. Mu yana magana da mu ne da magabatan mu wanda ba su gan shi ba, bai yi rayuwa da su ba, da wanda za su zo baya. Ana fahimta ai ko? Kaga shi ma tamanni. Wa hadha kulluhu yadullu ala anna tamanni la yunha anhu idza lam yakun da'iya ila al-hasad wa at-tabaghud. Duk tamanni, duk burin da ba zai kai mutum ga hasada da kiyayya da kaza, wannan ba hana shi. Amma ka yi burin cewa Allah ya bani kayan wani, Allah ya bani kaza na wani, ai kaga wannan zai kai ga kiyayya da hasada ko? To wannan an hana wannan har abada. An hana wannan. Shi ma ya shiga an yi tamanna rajul halal akhar, abin wani kamar yadda nace, min dinin, hatta addini. Ka ce Allah ya bani addinin wani, irin addinin wani, ba zai yi ba. An gane ai ko? Yau sai dai ina fatan ya Allah, yadda Allah ka azurta wani kyakkyawan addini, yau Allah da kaza kaza, ni ma haka. Yau amma ba tare da nufin yayi mai nasa ya gushe ba, shi ya rasa ba. Ko kuma abin da ya shafi duniya, duk san maka duk ɗaya. Ina fata ana fahimta. To irin wannan shi ake kira hasada, wato mutum ya yi burin Allah ya bashi abin da ya ba wani, na wane ya gushe, ko kuma na wane ya dawo wajensa. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Malam ya kawo wata abin nan, yake cewa daga cikin irin wannan wanda aka hana, wanda zai kai ga hasada da kiyayya, shine al-khidba, khidbatu rajul ala khidbati akhihi. Mutum yana neman mata, sun yi nisa, sun daɗe ana yi, an tafa fitika, ya za a yi, ya za a yi, kar sai can wani mai kuɗi ya shigo, saboda kuɗinsa, saboda kaza, sai an baka. Ba ana yi ba? Wannan ba daidai ba. Kwarai wannan zai kai ga hasada, zai kai ga ƙiyayya, saboda haka ba daidai ba. Shi ne can fuka suke cewa iza rakana wata ƙara ba, iza rakana wata ƙara ba. Sun daɗe suna yi. Yanzu abin da ya rage kawai conclusion. To ya za a yi, ya za a yi, sa rana kaza kaza, can sai ya zo. Saboda mai kuɗi ne. Tun ana a a a a a a bai kamata ba, gaskiya ku da cije ne kaza kaza. Sai a bi layi. To shi ma wannan ba a yi. To haka ma abin nan, haka ma bai'uhu ala bai akhihi. Cinikinsa akan cinikin ɗan uwansa. Suna ciniki kaka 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 kaka. A a ƙara, a a ban yi haka, a sai wani kawai sai zo ce na ƙara. Kawai domin shi ya rabanta da wannan cinikin ya kori wancan. Shi ma wannan haramun ne. Ba daidai ba ne. Yana cikin wancan ya zara kana wata ƙara baɗin can. Ina fata ana fahimta. Da sannan baya halatta li ahadin an yi tamanna mala ahadin, mutum ya yi burin dukiyar wani. Kaga ai Ƙaruna ya laita lana mithla ma utiya Ƙarun, ba haka suka yi buɗe ba. Kai co yawa, kai co da mu ma irin wannan duk ƙaruwar dukiya wadda ba kamar ta, wadda Allah ya ba Ƙaruna, mu ma da ba mu samu irin ta. Innahu la zu hazzin azim. Zu hazzin azim. Ana fahimta ku? Can sai ya ce wasu bahal ladina tamannaw makanahu bil amsi. Yaquluna, suna cewa me?
Wai ka anna
Wai ka annahu la yuflihu al-kafir. Haka ne ko?
Wai ka anna Allah
Yau yafsiru rizqa. Sannan can laula an amanna Allahu alaina la khasafa bina. Ba domin Allah, su masu cewa da ma dai, ba burin kenan ba, da ma dai yadda Allah ya ba Ƙaruna wannan dukiyar kuma Allah ya ba mu haka. To sai aka zo aka kisfe haru Ƙaruna da dukiyarsa da gidansa da komai abin da ya mallaka. Gada suna cewa laula an manna Allahu alaina, ba domin Allah ya yi mana baiwa, baiwa Allah da ya yi a kanmu ba, da wannan da la khasafa bina, da mu ma da mu ne za a rosa, za a fada. Ana fahimta ko? Kalbi ya ce la yatamanna rajulu mala akhi, kar mutum ya buri dukiyar ɗan uwansa.
Wala ra'atahu, kada ya gurin matarsa, da ma dai ya samu matar wani. Ka shedan yana nuna wannan, kai da ma dai ni na same ta, da ma dai mata ta ce, ina haramu ko alama ba yi. Wala khadimahu, ko mai masa hidima, da namiji ko mace. Ana fahimta? Wala dabbatahu, ko dabba sabin hawansa, ce kai wani na mota, da ma dai ni ne. Irin wannan shi ba daidai ba, haramun ne. Amma dai liyakul, ya ce Allahumma rzuqni mithlahu, ya Allah ka azita ni kamar yadda ka azita bani. Bas, ya Allah ka azita ni kamar yadda ka azita wani. Ana fahimta ko? Ya Allah ka azita ni kamar yadda ka azita wani. To shi ne Ubangiji ce was'alullah min fadli, ku roƙi Allah daga falalarsa, ku roƙi Allah daga falalarsa. Abdullahi da Abbas yake cewa Allah ya hana subhanahu wata'ala mutum ya gurin iyalin wani, dukiyar wani, kaza haka dai. Sai Allah ya yi umarni, amara ibadahu almu'minina an yas'aluhu min fadlihi, ya umarci bayansa mu'minai su roƙe shi falalarsa. Ana fahimta ba? Daga cikin hujja lil jamhur, a wajen jamhur cewa ana haka, wato faɗan manzo sallallahu alaihi wasallam da hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar, hadisi na 2325, yake cewa innama dunya li arba'i nafari, li arba'ati nafari. Duniya ta mutane guda huɗu, duniya ta mutane guda huɗu ne. Ana sai an ba da mana guda biyu. Ce rajulun atahu Allahu malan wa ilman wa huwa yattaqi fihi rabbahu wa yasil bihi rahima wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, fa hadha bi afdalil manazil. Mutumin da Allah ya bashi dukiya, ya bashi ilimi, yana tsoron Allah a cikin wannan abin nan, wannan baiwar da Allah ya masa, kuma yana sadar da zumuntarsa, kuma yana fitar da haƙƙin Allah. Wannan shine na ɗaya, afdalil manzil, ya fi kowa. Ana fahimta? To da mutumin da atahu Allahu ilman, kaga wancan Allah ya bashi ilimi, ya bashi dukiya, yana aiki da iliminsa, yana amfani da dukiyarsa kamar yadda Ubangiji ya tsara, kamar yadda Ubangiji ya umarni a yi amfani da ita. To shi kuma wannan atahu Allahu ilman, Allah ya bashi ilimi, amma walam yu'tihi malan, Allah ya bashi dukiya. Ba shi ne mafi yawan masu ilimin mu ba? Sai ga Allah ya ba mutum ilimi, bai bashi mai ba, ba shi dukiya. Wa huwa sadiqun niyyati, amma kuma yana da niyya mai ƙarfi ta gaske. Ya ƙulu, yake cewa lau anna li malan, da ina da dukiya irin ta wane, la'amiltu fihi, da na yi amfani da wannan dukiyar bi amali fulanin, da irin aikin wane. Da ina da dukiya irin ta wane, da yadda yake tafiyar da ita kamar yadda Ubangiji ya umarce shi, da ni ma haka zan yi. Da wannan niyya tasa ta gaskiya, wa huwa bi niyyatihi fa ajruhuma sawa. Da niyyarsa kyakkyawan nan, ladarsa da wancan da Allah ya bashi yake yi, to duk ladarsu ɗaya. An gane bambanci? Shi wancan Allah ya bashi yana yi, yana yi, yana yi fi sabilillah. Shi Allah ya bashi ne bai bashi dukiya ba. Kicin da ya samu dukiya, shi ma da ya ciyar, da ya bayar, da ya sadar da zumuntarsa da dukiyar da Allah ya bashi kamar yadda wani yake yi. To da wannan niyyar mai ƙarfi kyakkyawa, ladarsu da wancan ne. Ana fahimta ko? Na. To shine yake cewa lirrijali nasibu aramu ko min maktasab. Maza suna da kaso, wato na ayyukan da suka aikata, na tsoron da abin da suka nema. Haka ma mata suna da kaso, shi ma min maktasabna, na ayyukan da suka aikata, na tsoron da suka yi. Ana fahimta? Ai min as-sawabi wal iqab, na lada da me da azaba. As-sawab wal iqab. Abinda namiji yake yi, Allah ya bashi lada irinsa, in mace ta yi daidai da wacce ladar za a bata. Abinda namiji zai aikata wanda ba daidai ba, Allah ya hukunta shi irinsa, in mace ta aikata daidai da wannan, daidai irin wannan hukuncin Allah zai yi mata. Ba wani bambanci. Wancan bambanci na gado ne, wato wannan shi kuma saboda wasu kimomi wanda za mu ambace su insha Allah. Ina fata ana fahimta.
Was'alullah min fadlihi. Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi, an ce Abdullahi shi ana ne Abdullahi ibn Mas'ud. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallallahu min fadlihi, ku roki Allah daga falalarsa, fa innahu yuhibbu an yus'al, Allah yana so a roƙe shi, Allah yana so a roƙe shi. Wa afdalul ibadati, mafificiyar ibada, intizarul faraj, mutum ya rinka jiran kuranyewa, ya roƙi Allah, Allah ba ni, ba ni, ba ni, Allah ka yaye, Allah kai. To wannan jiran da yake yi, Allah ya kawo masa, Allah ya bashi, Allah ya buɗa masa. To wannan shi ne mafi, yana daga cikin mafificiyar ibada. Kila an fahimta ko? Yau jiran da kake yi Allah ya kuranye maka, jiran da kake Allah ya biya ma buƙata, jiran da kake Allah ya baka, jiran da kake Allah ya tsare ka, jiran to yana daga cikin mafificiyar ibada. Sakar mutum ya damu, dama can ai ba ɗora mana biyan buƙata cewa yau ko gobe ko jibi ko haka, babu wannan. Yau ka dai roƙi Allah, sai ka bar wa Allah kayansa. Yau kuma Allah ya alƙawari in dai ka roƙe shi daidai yadda ya tsara a roƙe shi, to ba zai taɓaɓar da roƙonka ba, zai biya ma buƙatar ka. Dan ne yaushe ne, yaushe ne, ta yaya ne, ta yaya ne, wannan Allah ya yi ne ya bar wa kansa sani. Tana yiwa nan take kana roƙo yanzu yanzu yanzu, tana yiwa, tana yiwa sai bayan wani lokaci, tana yiwa kawai sai lahira, tana yiwa an ture ma wani sharri ne wanda da ya kamata ya same ka, sai addu'a ta ture shi da nufin Allah. Ana fahimta ko? Duk hanyoyi ne na daban-daban daban wanda mutum yan kaɗan ya sani. Kaɗai mafi yawa, mafi girma abin da mutum ya fi sani shine ya ga Allah ya bashi a hannu, ba haka ba? Ya ga Allah ya bashi. Amma sauran fa wannan duk bai san su, bai san su ba. Lokacin da suke faruwa kuma bai sani ba. Ana fahimta ko? To shi ne. To sannan kuma akwai hadisin Abi Huraira. Wato shi wancan hadisin kamar da muka ce al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi hadisin 3571. Sannan kuma akwai hadisi na Abu Huraira kamar da na ce Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallallahu alaihi wasallam, man lam yas'alillaha yaghdab alaihi. Duk wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Ka zauna baka addu'a, baka cewa Allah bani, Allah tsare ni, Allah kaza, to Allah yana fushi da mutum. Saboda shi yasa aka ce addu'a ibada ko? Addu'a ibada ce. Ba ma addu'a mukhul ibadati aka ce, ita ce ɓargon ibada. Saboda haka mu dage da addu'a. Lokacin da muke addu'a muna roƙon baiwa falala ta Allah, a lokaci guda kuma bautawa Allah muke, muna samun lada. Da addu'ar da muke Allah ba mu ba mu, ana rubuta mana lada. Rubuta mana lada. Ana fahimta ko? Wa hadha yadullu ala anna al-amra bis su'ali, umurni da roƙo, ka roƙi Allah lillahi ta'ala wajibi, cewa wajibi ne. Kenan addu'a wajiba ce, tilas ce ga musulmi ya yi addu'a, ya roƙi Allah. Ana bayyana wani bawan Allah ya nazama wani baiti wanda ke da wannan ma'ana, yake cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah yana fushi in tarakta su'alahu, in baka roƙon sa, yana fushi da mutum. Amma wa bunayya adam, dan adam, hina yus'alu, lokacin da ake roƙonsa ba ni kaza, yi min kaza, me zai biyo baya? Fishi ya gadabu. Kai kullum a baka, kai kullum kaza. Shi bai damu da kullum Allah yana ba shi wannan. Eh, amma dai dan wannan da zai bayar, wanda gidan kaɗan ne. To ganin an dame shi, ita kuma rai ba ta son damuwa. Ce kullum kai a baka, ko da ɗansa ne, kai ko matarsa ce, ba ta tafi zama kusa da ita, kusa da shi ba. To ba ya son ta ringa cewa ba ni ba, irin ba ɗin nan, ba kaza, magi ya kare, yawa, ba kaza kaza. Mutum ba ya son shi. Kuma haƙiƙa ne, dole ya yi. Kuma in ba a gaya masa ba faɗa zai yi, me yasa ba gaya mini? To amma kuma an ci gaba da gaya masa sai kuma ya fishi, ke kin cika damuwa, kin cika mita, cika mita. Ina fata ana fahimta.
Tana. Sannan yake cewa can yake cewa Sufyan Uyayna yake cewa lam ya'mur bis su'al, Allah bai umarni da cewa a roƙe shi ba, illa li yu'tiya, sai da miya baya. Allah ya yi umarnin a roƙe shi, a roƙe shi, a roƙe shi kaɗai don ya baka, saboda ka dage zai baka. Sannan ya ce inna Allah kana bi kulli shay'in alima, lallai Ubangiji ya kasance masani bi kulli shay, dukkan ku Allah san dukkan ku. Yau akwai kira guda biyu ko aran al-Kisa'i da Ibn Kasir suna karanta wa sallallahu min fadli, sallallahu ko sallallahu min fadli. Yau sauran qurra suna karanta was'alullah ko was'alullah min fadli. To mu je.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Na'am. Shine cewa kullin ja'alna mawali mimma taraka alwalidani wal aqrabuna. Wato kowanne wali kulli ko wali kulli, yawa akwai kaddarta kamar yadda zan ƙara bayani. Wali kulli, kowanne mun sanya masa mawaliya, majibinta al'amuransa, mawaliya makusantansa, mawaliya asibansa wanda za su gaje shi, shine mawaliya. Mimma tarakal walidani wal aqrabuna, ga abin da iyaye suka bari da makusanta. Kowanne an sa masa wanda ainihin abin da iyaye da makusanta suka bari an sanya wanda mai za su gaji wannan. Yawa akwai dalili. Da sannan ɓangare na biyu na aya ce wallazina aqadat aymanukum, wanda rantsuwar ku ta kullu tsakaninku da su, aka dat aymanukum, ta kullu tsakaninku da su, fa atuhum nasibahum, ku ba su kasan su. Shi ba za mu yi bayani sa. Yawa wani kulli ne ake yi zamanin jahili kafin musulunci. Yawa na abota da ni da kai kaza ne, kaza ne, tsakaninmu kaza ne, za mu ƙara bayani. Har da ƙarshe za su ci gadon juna. Ana fahimta? Za su ci gado. To shine a wancan lokacin aka ce to in kun yi irin wannan kullin to ku cika, ku ba su wannan kasan da kuka kulla tsakaninku da su. Ana fahimta? Amma aka ce wannan ɓangare na farko ya shafe, ya share wannan ɓangare na biyu na wannan aya. Wannan kafin a ce ga magada ga wanda za su yi gado ake irin wannan kullin, alaysa kazalika? Amma tunda aka ce wali kullin ja'alna mawali mimma taraka alwalidani wal aqrabuna, kowa yana da magaji. To ina magana wani kulli? Ba shi. Ina fata an fahimta. Eh, kamar insha Allah za mu ƙara bayani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana anna li kulli insanin waratha wa mawaliya, cewa kowane mutum yana da magada, yana da majibinta inda za su gaje shi su jibinci al'amuransa. To falyantafi kullu wahidin mimma qasama Allahu lahu min al-miras, kowanne daga cikin su ya yi amfani da abin da Allah ya kasa ya bashi na gado. Tunda Ubangiji yanzu ya kasa, alaysa kazalika? Yau to kowanne ya yi amfani da kason da Allah ya bashi. Wala ya tamanna mala gairi, kar ya burin dukiyar waninsa. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito a cikin Kitabul Fara'id nasa min ruwayat Sa'id ibn Jubair, daga ruwayat Sa'id dan Jubair daga Abdullahi dan Abbas, ya ce wani kullin ja'alna mawali mimma taraka al-walidani wal aqrabuna wal ladina aqadat aymanukum, ko aqadat, ay qira'a bi ko aqadat aymanukum. Yace kana al-muhajiruna hina qadimin Madina, lokacin da muhajiruna suka zo Madina, muhajiruna suka zo hijira daga Makka suka zo Madina, za ka samu muhajir yakan gaji al'ansari, yarisul Ansariya al-muhajiriyu, muhajir yakan gaji al-ansari. Ana fahimta? Abin mamaki, duna zawi rahimihi. Muhajir idan ansari ya rasu sai ya gaje shi, amma 'yan uwan ansari ɗin nan da suka rasu, 'yan uwansa na jini ba za su gaje shi. Ana fahimta? Wannan kuwa lil ukhuwati allati aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainahum, saboda wata 'yan uwantaka wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla tsakanin muhajirun da ansar. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla wannan 'yan uwantaka sananniya. Mun sallallahu alaihi wasallam kai ɗan uwanka wani, shikenan sun zama 'yan uwan juna kud da kud. Yawa shirye yake raba komai nasa ya bashi rabi, ya raba gidansa ya bashi rabi, ya raba kasuwancinsa ya bashi rabi, ya raba gonarsa ya bashi rabi, ya raba duk abin da ya mallaka ya bashi rabi. Kila mafi ban tsoro da ban mamaki hatta matansa sai ya raba ya bashi rabi. Yana aure da mace fiye da ɗaya. Ba zai ce bari in saki wance in ta yi tsarki ka aura ba. Ce zo, ai ka gan su biyu ko? Wacce kake so? Ai ƙwarai da gaske. Sai ce wance, ce to na sake ma ita. Bari in ta yi tsarki ka aura. Kuma nan za ka zauna. Wannan zai zauna gidan. Dama gidan ya raba biyu ya bashi rabi. Ana fahimta wannan yan uwantaka. To sai har ta kai ga gado, shi zai gaje shi ba yan uwansa ba. Ana fahimta ai ko? Shi zai gaje shi ba yan uwansa ba. Na'am. To shi to yadda wannan yan uwantaka ta kasance kenan. To lokacin da wannan aya ta sauka, wali kullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Ana fahimta? Sai ta goge wancan duka. Maganan gadon wancan yan uwantakan yanzu ba ta. Maganan wancan wallazina aqadat aymanukum ko aymanukum shi ma yanzu ba ta. Duk aka goge wannan. Ana fahimta ko? Aka duba za a ga wato wannan wali kullin ja'alna mawali ita ce ta goge wallazina aqadat ko kuma aqadat aymanukum, ta goge ta. Jamhurin malamai suke cewa wadda ta goge wannan duka shine wacan aya ta cikin suratul Anfal, wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'd. Ana fahimta ko? Aka ce na ɗaya ita kullu, kamar yadda na ce ɗin can, kullu a cikin maganganun Larabawa, kullu ma'anaha al-ihatu wal umum. An ce kullu tana game komai, kullu shay, dukkan komai, yawa kullu kaza, duk kaza ake nufi. Ana fahimta? To amma idan ta zo ita kadai, in ta zo ita kadai munfarida, fala budda an yakuna fil kalami hasfu inda jami'in nahawiyyin. Idan ta zo ita kadai aka ce kullun ko wali kullin, kamar yadda wannan ta zo. Ana fahimta? To kenan akwai abin da aka shafe, akwai abin da aka shafe. Ana fahimta? Wato kenan wali kulli ahadin, abin da aka shafe ke, wali kulli ahadin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun. To wannan ahad shi aka shafe. To shi kuma wallazina aqadat ko aqadat aymanukum, wato suna nufin da rantsuwa, wata rantsuwa ce suke yi, kamar yadda Qatada ya ruwaito anna rajula kana yu'aqidu rajula fa yaqulu dami damuka wa hadmi hadmuka wa sa'ari sa'ruka wa harbi harbuka wa silmi silmuka wa tarithuni wa arithuka wa tatlubu bi wa atlubu bika wa ta'qilu anni wa aqilu anka wa yakunu lil halifi as-sudus min mirathi al-halifi Summa me? Summa nusikha. Wato rantsuwa ce suke yi tsakanin aboki da aboki. Rantsuwa tana nufin jini na da jininka duk abu ɗaya ne. Abin da rantsuwa take nufi ke. Rosa ne da rosa ka duk abu ɗaya ne. Duk wanda ya rosa ne ya rosa ka. Fansata da fansarka duk abu ɗaya ne. Yaƙi na yaƙin ka ne, yaƙin ka yaƙi na ne. Silmi, zama lafiya na zama lafiyan ka ne, zama lafiyan ka zama lafiya na ne. Za ka gade ni, zan gaje ka. Za ka nema ta waje, ni ma zan nema da kai. Za ka nema da ni, ni ma zan nema da kai. Za ka ɗauki haƙƙin diyata, ni ma zan ɗauki haƙƙin diyarka in ya faru. Ana fahimta? Sannan ya zama idan ɗayansu ya rasu, yana da ɗaya bisa shida na dukiyarsa. Kun ji yadda al'amari yake? Ana fahimta? To lokacin da wannan aya ta sauko, li kullin mawaliya wa li kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, aka soke wasu. Aka soke wannan. Tunda aka soke wancan na manzo sallallahu alaihi wasallam, yan uwan takarda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kulla, to balle wannan na jahiliya, ai kaga shi yafi sauƙi, shi yafi sauƙi a soke. Ana fahimta ai ko? To haka ya goyon masu girma abin ya kasance. Sannan ina gani mu je ƙarshen ayar take cewa inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Wato lalle Ubangiji ya kasance wato mai shaida ne ala kulli shay'in, bisa dukkan. Mu je a muna da lokaci? Saura minti nawa?
5.
Saura minti 5. Muna iya fara.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Masha Allah. To shine ce ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. Wato maza su ne qawwamuna, masu tsayuwa, masu yawan tsayuwa 'ala nisa, wato akan al'amuran mata. Wato su suke tsayuwa da harkokin mata, su suke gudanar da harkokin mata. Ay yaqumuna bin nafqati alayhin, su ciyar da su, wa dhabb anhunna, su kare su in wani abu ya taso kaza kaza. Sai a ga miji shi ke kare matarsa, kafin ma ya kare ta, ruguwa za ta yi ta koma bayansa. Alaysa kazalika? Saboda ta san shine mai, shine garkuwarsa, garkuwarta. Wannan kuma ba mai abin nan, ba mai musu akan wannan. To sannan a cikin maza ne alhukam ake samun shugabanni mafi yawa. Mafi yawa shugabanni a cikin maza ne, alaysa kazalika? Yawa, amma in ka ga mace shugabar ƙasa ko shugabar kaza, ya dai faru ne saboda wani dalili, amma ba haka aka saba ba. In ka kalli babban ƙasa mai kira zuwa ga dimokuraɗiyya da 'yancin mace, ta rayu shekara 200 da wani abu, amma ba su taɓa yadda suka gabatar da mace a matsayin shugabarsu ba. To me za ka ce Amerika? Ina 'yanci? Babu. Ina haƙƙin mata? Babu. Yawwa. In mace ta yi yunƙuri kamar da gaske, kamar da gaske, sai su dakushe. Shirye suke su zaɓi wanda ba sa so maimakon su zaɓi mace. In ka kalli zaɓen baya-bayan da ya ishe ka, da wannan Kamala Harris ko? Ai kowa ya ɗauka ita za ta ci.
Da Hillary ma.
Na?
Da Hillary Clinton.
Da Hillary, yau da Hillary. Kowa ya ɗauka su.
Amma ina sai suka ƙi, suka ƙi. To ka gani, saboda a ɗabi'ance shugabanci irin wannan na maza ne, ba na mata ba. Yau wal umara, haka ma sarauta, kafin ka ji an ce sarauniya shi ma da wuya, amma sarki, sarki, sarki. Alaysa kazalika? Sarauniya ko sarauniyoyi in jam'in yayi ƙirgaggu ne. Ƙasa kaza an yi. A nan dai nan mu Hausa tun da aka yi Amina ta Zazzau, ni dai ban san ko an sarki sake wata sarauniya. Daurama, akwai Daurama, barakallahu fika, akwai Daurama. To kaga dai ana iya ƙirga su cikin cokali. Akwai daura dawa kuma babu. Babu. Na? Ba an samu biyu. So kaga ba sabon ba. To haka ma wa man yaghzu, wanda ke yaƙi, suke yaƙi, maza suke yaƙi. In ga mace da bindiga ko da kaza, kawai ba sabon ba, kawai show ne don wata manufa ce, amma ba don ana nufin ainihin yaƙin ba. In ana nufin ainihin yaƙin, a tura rundunar mata zalla mana, ba a yi, ba a yi. Ba shi ne sabon ba. Lokaci ya abin nan. To yana gani dai mun fara ba laifi ko? Yau mun fara, insha Allah. Lokaci na gaba za mu fara daga farkon aya mu ci gaba. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladan. Wanda muka kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.